Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Mai da kuka sani, shiri ne da muke kawo masu ruwa da tsaki, ko wanda suke riƙe da madafun iko, ko wanda Allah ya ara wata dama domin tattauna wani maudu'i wanda jibanci sha'anin harkar siyasa, shugabanci ko kuma al'amuran yau da kullum wanda suka shafi al'ummar jihar Zamfara kai tsaye. Yau muna sake karɓar bakuncin His Excellency Abdulmalik Garba Gajam, Lamiɗon Sabon Gari. Ba baƙo ba ne a wannan shirin, lokaci zuwa lokaci mukan kawo shi domin fashin baƙin siyasa da kuma bibiyar al'amuran jihar Zamfara, musamman la'akari da irin dambarwa ko kuma tirka-tirkar siyasa da ake a jihar Zamfara, da ma shi ma irin ƙalubalen da yake fuskanta yanzu a jihar Zamfara. Mun ga shigar shi Zamfara, mun ga abin da baya ta haifar. Your Excellency, barka da shigowa. Sunana Anas Sani Anka, zan jagoranci wannan tattaunawa. A kamin mu shiga kai tsaye kan abin da ya shafi al'amarin siyasar ka, ka dai ga da jihar Zamfara ta koma yanzu kusan an jingine gwamnati, siyasa ake yi. Kuma ka san last hirar da muka yi ka faɗa cewa abin da gwamna bai tsinana ba a baya kana ganin an gama. So kusan in mafarki ne ma ya tabbata. Wai yanzu wace makoma kake hango ma jihar Zamfara? Yanzu kusan akwai masu ra'ayin gwamna ma ya losing control ba. Wasu ne kawai ka tahiyar da siyasar ma ita kanta. Wasu sun ja daga, sun yi ɗan ɗaki. Gwamna ya shigo APC, ba gaba ba baya, gwamnati ta tsaya cik, an fara siyasa. Me makomar jihar Zamfara?
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Dokta, ina godiya da wannan dama da ka bani.
Yanzu Lamido, mu dubi economic sectors.
Yes.
In ka ɗauki, kaga dai su ginneries ɗinmu da textile ruhe suke kub. An ban ma noman audugat. Idan ka ɗauki shi mining kama cire ita, shi ɗan Zamfara sai dai ga ana yi. To yanzu kusan in ce ban san wani abu guda wanda za a ce yana driving economy na jihar Zamfara ba. So gwamnati in ka cire wanga allocation ba ta da wata dubara bayan in an buga an buga a ciwo bashin banki.
Kwarai da gaske.
Yanzu profile ɗinmu na domestic debt hawa yake ta yi. To shin in muka ci gaba da haka ana running jiha babu wani abin da bature ke ce mai economic stimulus, haka kawai muke?
Kwarai. Shi a lissahin da kullum nika yi. Waton ga tarihance jihar Zamfara ko Turawa da sun ka zo wurinmu sun ka tsaya. In ka kalli GRA, Kaduna ɗaya za ka gani cikin arewa da ta hi mu gidajen colonial masters. Dalili arzikin noma da arzikin solid minerals da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu. Amma sai mun ka samu ƙuda suna mulkin mu. Ka san shi ƙuje sai ya faɗa ya ɓata komi wurin kwaɗayi ne. Saboda zwari da handama duk sai sun ka kashe gabaki ɗaya sectors ɗin. Kuma sai sun ka tsorata waɗanda adda kuɗaɗensu da su zo su yi investing, saboda za a iya ci ma mutunci idan baka bi gwamnati ba. Sannan babu wani subsidy da gwamnati take bayarwa, babu wani tax relief da gwamnati take bayarwa.
Sannan ga problem ɗin electricity, energy. Waɗanga wuraren ba su yiwuwa sai da energy. Kullum what I'm saying is, Allah kullum goranta mana ya kai akan abinci. Ko dukiyar zinari ba ta kai dukiyar abinci ba.
Albarka.
Don in kana da zinari ya cika ɗakin ga, baka da abinci spoon guda, in duk ba da shi za ka yi a baka abinci za ka yi, saboda abincin shi adda muhimmanci. Kullum ina faɗa ma, Asians suna consuming abinci, import suka yi. Europe import suka yi. Middle East import suka yi. In ka taho ko na Afirka, mahi yawan akwai ƙasashen da ke yin noma, amma wasu mahi yawan su Sahara ne, sai dai su sawo abinci wuraren nan. Ku jihar Zamfara, Allah ya ba ku albarkar noma. Number one, invest in that. Amma ba a yi training ɗinmu on wannan ba. Motocin da an ka raba gwamnatin ga are worth more than 10 billion naira. In ka ɗauki 10 billion naira ka sa ta on agricultural sector, ba yanzu shekara 2 da aka magana, wallahi ta zama biliyan 200. Muna da CBN, kullum sai an ƙara musu wanga karatun kamar waɗanda ba su taimaka makaranta. Dalilin da yasa ake da central bank a kowace ƙasa saboda stabilizing economy wannan ƙasar. Sai a tabbata, saboda economy bubble ne, printing kuɗi akai. Da ake da genuine economy, idan aka je sai a ce ka kawo zinari, sai a baka kuɗi. Duk paper note ɗin da ka gani duniya lokacin harko da an ka fara tana da backing na zinari, amma yanzu paper notes ɗin da akwai sun yi zinarin yawa. So abin da ke faruwa, ana printing, ana printing, sai a turo ma economy, sai ya girgije, sai inflation ya taso, sai a ƙara sakin kuɗin, sai a ruguje su. Shi ɗaya unhanin central bank. Central bank ya kalla shi yasa kullum bashi wa gwamnatin da ta zo an ko borrower kawai, how many billions of naira ka je an samu an ko borrower. Amma jihar Zamfara da muke da ƙasan noma da komi, me muka samu ciki?
Bakalori muna da shi.
Ka gane me muka samu ciki? Yanzu energy, jihar Zamfara ana cewa ko Abba Kyari lokacin da ya samu COVID din shi, Germany ya je da Minister of Power a sanyar za a yi sourcing energy ma Najeriya. Ta ya za a riƙa magana sourcing energy a Najeriya, Zamfara ba ta ciki? Ga dams ɗin da muke da, ga initiatives ɗin da muke da da komai wanda ya kamata mu ma mu shigo cikin wannan system ɗin a ta. Amma yanzu Najeriya mun zama baya. In ka ɗauko mutane daga South suna kallon mu parasites, kuma ƙarya ne, gaskiya ce sun kawadi. Mu Zamfara ba parasite ɗin bane. Yanzu halin da ake ciki, kuna jira sai dai ku turo kwamishinonin ku, ba su ma iya magana, suna ji suna noke-noke, ko takarda ba a iya filing daidai. In an ka tai ana ranka ya daɗe, ko ɗan bai ko in yamuri suna gani suna mai ranka ya daɗe, ko bai kai gare su ba, saboda ba su ma san ya process ɗin yake ba. Sannan kuna jiran kuɗin da an baku da liability. What I'm saying, invest in agriculture. You don't even need your money. Ba ku buƙatar kuɗin ku jihar Zamfara na gwamnati da za ku yi albashi ku ce ku kashe. Provide security wanda duk kuɗaɗen da aka baku, duk kuɗaɗen da ake kashewa ana wannan bonanza, ana kyautar kuɗi, cikin security account ake tunkuɗa kuɗin don ba a bincike. So wata ma sai ka kalli policies din, shi kanshi system din na Najeriya gives way, gives room for corruption. Haka kawai sai a ce akwai wani account wai na security, wai ba a bincika gwamna. Sannan ku ga ana ta loda ma wannan account ɗin kuɗi, ana zuwa ana tahe-tahen banza da kuɗaɗen mutane. What you do is, we have this specific number of hectares that are not even affected ba a ba insecurity Bai ba su matsala ba, duk suna easier access su kira.
Taɓa noman su ba.
Sai ku yi harvesting nasu, sai ku tabbata kun yi noma, kun yi shuka da komai. Kasashen duniya neman abinci su kai. Ku fara sai da abincin nan, gakka yi tunanin babban abu kai zinari ɗaya ka jira da komai. Policies ne sai an haɗa su. Amma kullum Zamfara liability. Ai jiyar ɗinmu, in za mu securing border mu, mu securing transportation system ɗinmu, mu yi investing on agriculture mu, mu tabbata solid minerals ɗinmu are in our control, ko yashi da duwatsu gwamnati ta yi taking seriousness a kansu, jihar Zamfara will be a billionaire state. Ba wani ma bai fara zuwa ya gaya mana magana banza. Amma cluelessness, rashin sanin ya kamata da rashin tunani, wanda sai ga kamar an cine muna abu, kamar cino Allah ta tabbata ga mutane. Kuma mu a al'umma Ubangiji cikin jihar, cikin Najeriya, don mu na nuna mutane shari'a Musulunci. In ka ɗauko mahaddatan Ƙur'ani jihar Zamfara, ba ka iya comparing ɗinsu da na ko'ina. In ka ɗauko masu ilimin addini, ba ka comparing ɗinsu da na ko'ina. Sannan jihar Zamfara hada sai ka ji ana irin su Yahaya Gusau, ka ji ana irin su Ali Gusau.
Duk manyan mutane waɗanda Najeriya masu Umaru Shinkafi, masu faɗa a jiya, ko Sokoto tana alfahari da mutanenmu. Amma yanzu zuwa gare mu 'yan turowe. So ga baki ɗaya, that is our problem. Dole, dole sai sun aje siyasa daban. Wallahi siyasa duk ita ta canye masu kuɗi, ko kwangilolin da suka bayawa suna bayarwa akan siyasa ne, kuma ba mai iya baka mulki sai Allah. Wai kana gwamna, kana mulkin mutum miliyan 5 da dubu 300, gwamnan jihar Zamfara, amma kana yawon gida-gida kana kallon mutane wai kai su zo su a important ɗinka. In kan matsahi abin da ya kamata, akwai ɗan tsahin da zai isa ya jayayya da kai. In kan ma mahara abin da ya kamata, akwai ɗan mahara ko ya taso za su ce wani a'a. Wallahi tallahi ko kai baka yi abin da wanga ya ba. Sai ka tafi gidan wani. Kai da kake mulkin talakawa, sannan ka mance talakawan ka koma biyan masu kuɗi. To me haka tunanin su su yi ma? So sannan rigima siyasar mu kawai ta koma ta a zauna cikin ɗaki a yi ta. Su ma sabon salo ne sun ka hito da shi. Shi wancan da ma yake da kuzari ya hito bai tsoron kowa. Shi ya hito ya ce wane kaza, wane kaza, wane kaza, wanda ya ji bai iyawa ya yanki tiket ya zo a mai firamare. Ba haka ya ce ba?
Ƙwarai kuwa.
To su kuma wai ba su a'a gadde ku hito, amma mu mun ce wane kaza, wane kaza, wane kaza, amma ku yi hankuri ku tsaya haka. Ba ta yiwuwa. Duk da ana haka cikinsu, wallahi da babu wanda ya zama. Kuma wallahi ƙaryar ɗan adam da Allah ya halitta, ya tsara, ya rubuta, ya ce sai ya faru, ba yadda Allah ya ce ba. Shi yasa ka gani ko tashin hankali. Muna matasa, muna nema al'ummarmu, sannan mu san wani abu. In Allah mun sarki ya nufi rayuwata tana da tsawo, bai ɗauke ta ba tun ina yanzu, don ƙaddarawa ce ta Ubangiji. Ba su iya canye wanga faɗan namu. Shi yasa ni ko ta man da hankali ba su. Takarar gwamna guda nawa haka tunanin zai yi kafin in yi shekarun gwamnan da ai yanzu sama?
Gaskiya akwai. Kana iya 10.
A'a, kai ko ina 10, in ne 10 to abin ma cancanci in kai. A'a, kana iya yin guda biyar.
Kana iya biyar.
Ka gane lissafi? So in ka kalli wanga lissafi, sai ga faɗa ne da ba su canyewa. Shi sa kullum nika cewa su bar wurin susa. Wata ran gare mu za su nemi alfarma. So gakka yadda kama matashi yaro abun da ba zai taɓa mancewa da kai ba. Don wallahi wata ran sai ka dawo mai. Akwai waɗanda sun ka tai neman alfarma wurin su ba su masu ba. Su waɗancan ba ma cutata musu sun kai ba. Amma yanzu waɗancan sun dawo suna biɗa alfarma gare su. To balantana ka yi tunanin wanda cutata mai kun kai, kuma ku dawo biɗa alfarma wuri ne. Ka gane sai?
Na.
Shi yasa su rinka kallo yadda suka son ɗiyansu, su so mu haka. Mu ba su tunanin mu masu ladabi da muka ma uwayen da na haihe mu. In har su ba su muna adalci da suka ma ɗiyansu adalci.
Dama ba ni in baka ne.
In kai na muna adalci da haka ma ɗiyanka, Sai mu maka biyayya da muka ma mahaifanmu biyayya.
sai mu ma biyayya.
Amma al'amarin ga kun ce kowa tashi ba jin tsoro, ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah, ku zama cikin masu gaskiya. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana ta gaskiya. Mutum ya tashi yana faɗin magana kamar da gaske, a koma ɗaki ka ganta ba haka ba. Allah wanda ka ce ma annabi, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Yace daga cikin mutane kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai masu baka mamaki da maganarsu, suna yin magana amma Allah yana shaidun maƙaryata ne. In ka juya baya ta'addanci suka so su yi a doron ƙasa, za su je su halakar da komi. Allah bai son masu fasadi. Ƙarya fasadi ce, cin amana fasadi ne, zalunci fasadi ne, ha'inci fasadi ne. Me yasa muka yi? Kuma al'ummar da shugabanninta sun ka lalace, ƙananun sai waɗanda Allah ya taimaka. Saboda gaba ɗaya kallon su muka yi mu koya gare su. Komi sun ka koya mana shi za mu yi. So suna son mu zama irin su. Ku koma haɗa da junanku.
Wallahi, kan mulki.
Unguwa da unguwa in an ka ga yara na faɗa za a kira malam a sulhunta su. Ku manya da ku, shugabanni da ku, masu girma da ku, masu daraja da ku, da Allah ya ɗauko bai yi shawara da kowa ba ya taimaka maku. Kuma ku koma kuna sai da hali ga hili. Kuna ba mu jihar Zamfara mu koma wai sai mun zo Kaduna El-Rufai ya muna sulhu. Duk sarakunan jihar Zamfara, duk malaman jihar Zamfara, duk shugabannin jihar Zamfara, ba mai iya tsayar da su, kuma haihuwar su an kai ba. Ba suna haihu mutane. Sun haihu su ma haihuwar su an kai. Amma a ce babu mutum guda Wanda ka iya sulhunta ku jihar Zamfara sai kun dawo bariki a sulhunta ku. Wanda bai san darajar ku ba, bai san kimar ku ba, babu ruwa ne da mutanen ku. Tun da aka kashe kashe jihar Zamfara babu jajen da ya taɓa hitowa wurin su.
Sai sulhun.
Harkar education ɗinmu babu taimakon da ya taɓa zuwa wurin su. Ko shawarar ƙwarai, babu shawarar ƙwarai da sun ka taɓa bamu. Su wai za ku kuna da wai kuma wai ku a shugabannin mu kowa faɗi ya kai da zuciya ya zauna. Abun kunya ne wallahi tallahi. Na son in ni zo nan ni zauna da aminai na in ce mu shugabannin mu ga su kaza da kaza da kaza ne shugabannin ku. Amma tun 2018 muka siyasa jihar Zamfara, shekara 3 yanzu da wata 7 siyasa aka yi jihar Zamfara. Wasu na can suna buɗe bridge, wasu na buɗe makarantun ne, wasu na buɗe asibitota. Wai murnan mu jihar Zamfara an biya ne ko an biya WAEC? Wasa wanga al'amarin cikin lissahi. Wai murnan mu jihar Zamfara dan social media daga APC ya wanka ya ta ofishin gwamna sun gaisa, an ba gina mai gida, an bashi mota. Shi an lissahin da aka ɗauka ga rana.
Mun kai level ɗin ko albashi ma an biya godiya ake yi.
An kai level ɗin da mutum da haƙƙi ne kamar lebara ne ya zo ya ma aiki ka biya shi, wai kuma yanzu kunna wai godiya kaka jira ya ma, in bai ma godiya ba ma gobe baka so ne wani haka so da.
To ai wannan ba ma gwamnatin ke cewa gode ba, za ka je Matawalle albashi ya sauka muna godiya.
Ga manyan mutane ba sai ka ji wai shugaban rediyo yana posting ga Facebook.
Albashi ya sauka.
A'a, kayan albashi idan za ku sa news ɗin ku sama headlines ne, akwai wani abu da kuka sawa da ka calling attention.
Na.
Sai ya sa shi sannan zai ce sako ya iso ko rago ya iso.
Ko envelope mai nauyi.
Mu sannan envelope kullum ina tambayar wa question ɗin, wai an baka kwamishina, mun san albashin kwamishina nawa ne, mun san CM office inda ya kamata a kai shi, amma kaga kwamishina yana ta rabon envelope, yana rabon wasu abubuwa, kuma ya murna muka. Ina ya samu kuɗi?
Kai. Kai da.
Ina ya same su? Shi Allah bai taimakon zalunci. In kuna zalunci sai ya bakku da zaluncin ku. In kuna son Allah ya sa muku hannu ku yi gaskiya, ba ku iya kiyayewa da gaskiyar gaba ɗaya, amma shi ya san zuciyarku. In kun kai iya ƙoƙarin ku, shi zai yi da tallaba ku, ya ɗaukaka ku, ya sa albarka da nasara ga duk abin da kuka taɓa. Kana shugaba, duk abin da ka taɓa ya taɓarɓare, to bincike kanka.
To Lamido, zan jefa ma tambayar ga da na jefa ma Dauda Lawal ta zama rigima. Ta irin concern da muke da shi da gyaran birnin jiha.
Da ƙwarai Gusau.
Ka san mun yi da shi, kuma ina ji gwamna ya yi ta muzurai da maganganu. Duk da shi in ka saurari kalaman da Dauda ya yi, shi ba suka ma ya ba, kira ya yi.
Kira yayi.
Amma dai ina ji kiran bai yi ma gwamna daɗi ba. Wai ya kake ji in ka shigo Gusau a ce nan ne capital city ta Zamfara?
Kayan in shiga ni sai abu ya ba dariya, saboda ka gani dai ban da gidan da gwamna zai hito ya ce nashi ya hina kyau. Saboda shi an lissafin da an kai sai muka koma mu Zamfara.
Yanzu da nake gaya maka duk an kai ruwan awa guda a cikin Gusau.
Na gani wallahi.
Wallahi billahi sai ko mota sai ta yi iyo.
Inna lillahi.
Cikin capital city.
Inna lillahi. Ka koga.
So mi ya kake ganin ya kamata a ɓullo mu matsalar Gusau ɗin nan? Duk gwamnan da ya zo zaka ji ya sha alwashi, ya yi alƙawali, amma dai haka aka yi a ƙare.
Yau zan faɗa maka maganar da na daɗe ina faɗinta amma ban taɓa faɗinta ga midiya ba, saboda duk wanda a shugaba bai kamata a ce ya ɗauki gehe ba ko wani abu. Jihar Zamfara mun yi speaker guda uku cikin Gusau.
Ai Mamman ba, ai Bature Sambo, ai rikici.
An yi rikici. Speaker kuma duk mun tabbata sun san me suka yi. Mun kai senator, yayi term ɗi ne na farko kuma ya ƙara dawowa yanzu shi a senator ɗan Gusau. Mun kai deputy gwamna ɗan Gusau. Mun kai yanzu chairman party, Allah ya ji ƙan rai, Mallaha, ɗan Gusau. Duk gwamnatin gada aka yi, babu gwamnatin da an kai da babu ɗan Gusau wanda ana jin kunya ta kuma in ya faɗi sai ai. Amma ba su taɓa tsaya ma Gusau ba. Babu gudansu.
Amma suna ikirarin gwamnonin ne ba su
A'a, wallahi labari ne. Su ba su yi gidaje masu kyau ba. Ba su gina gidaje masu kyau ba, sun kai yadda sun ka ga dama. Su sauran waɗanda na ta an ka gyara masu ƙauyukansu, su sun ma kai darajar su. Yanzu in ka kalli Mahora, ka shiga cikin Mahora, ta hi Gusau infrastructure. In ka tafi Ƙaura, Ƙaura ta hi Gusau tituna yanzu.
Bungudu ma magana Gusau ka ta nisa.
Duk in ka kalle shi, 'yan Gusau su ka kashe Gusau, waɗanda ka samun shugabanci. Saboda babu wanda ka yin tsaye ya tabbata cewa an gyara. Saboda lokacin gwamnatin Mamuda, da 'yan Gusau sun yi tsaye sun ka ce sai an masu gyara kaza, za a yi masu wayanda a cikin gwamnati. Da lokacin Abdulaziz, 'yan Gusau da ma ya taso da aiki, ba ayyuka an ka je an ka ba kamfanona ba na local government Gusau, an ka ɗauko mutum an ka bashi wanda ba kamfani ba, ɗan siyasa. Sai da kwamishina lokacin ya tashi tsaye ya ce ba ta yiwuwa, yadda an ka ba da kamfanona kowace local government, ita ma Gusau a ba da kamfani. Sannan kai kana ganin waɗanga journalist ɗin da wagga masaƙan, da ba Gusau take ba, da yanzu ba aiki ta kai ba. Ai bita da ƙulli ne. Kuma akwai mutanenmu ciki. Sannan ko haɗin kai mun kasa samu. Haɗin kai ƙwara guda mun kasa samu.
Amma Yanzu haka za mu ci gaba da
yanzu tsaya. Yanzu 2015 da an ka dawo 2016. Wa a favorite mutum Abdulaziz Yari? Ba Koguna ba?
Ƙwarai.
In ya ba da shawara da ba ai ba. Eh? Gida ne da an kamai na in ya zama gwamna, bai FMC ba?
Ya fi FMC.
To da wannan energy can an ka sa shi ga asibitotanmu, da ba mu samu infrastructure ba. So kawai za mu ga laihinsu ne ba da haƙi ba. Maganar gaskiya, ɗan Bakura ya yi shugabanci.
Ya gyara.
Duk yadda yaka son adalci da komi, mutane ne yana son su. Kuma can ya sani. Ya yi tsaye ya gyara, ku naku ya zo ya ce a gyara, sai a gyara muku. Ba ku ce ba. Ɗan Shinkafi ya zo ya yi shugabanci. Ya gyara wurare ne don can ya sani. Ku da annan ba ku zo an ka gyara, faɗa ma kuka yi da junanku, kuna hassada junanku, wane bai son a ba wane, wane bai son a ba wane. Ɗan Mahara ya zo ya yi shugabanci, ya gyara garinsu, ko ba a gyara maku naku. Ɗan Maradun ya zo yanzu ya yi, ya ɗauki rugga, ya ɗauki komi, ya jefa garinsu. Ku babu wani abu da kuka ci na garin. Kuma kullum wai so kuka yi 'yan garinku su zo su zaɓe ku.
To amma ai mu dibi image ɗin jihar.
Image ɗin jiha.
A ce yau in muka yi chief of army staff, sai an komo ana aron boys quarter ta wani mai hali ana aje babban baƙo.
Yanzu abin da nika son faɗa ma, ni in ka ga na criticizing abu, mahi yawa ina kwantar da hankali don ni ba wai hassada da ƙyashi ka sa in faɗi gaskiya ba. Ita gaskiya guda ce, kuma duk ga inda ta faɗo za ka gani. Ɗan Bakura in ya gyara Bakura ta mai kyau, mi sha ruwa ne da Gusau. Naturally, abin da ya kamata ya yi ne. Amma ku da a wurin ba ku nuna yana da unhwani gare ku ba. Mi sha ruwa ne da ita. Ɗan Shinkafi ya yi mulki ne ya gyara garinsu, ya taimake su. Ɗan Mahara ya gyara garinsu.
Yanzu ga
Ɗan Maradun ya yi ya gyara garinsu. Yanzu budget na Abdulaziz ba a signing ɗin shi sai speaker ya sa hannu, sai state assembly sun yi pass.
Kuma ɗan Gusau.
To don mi da Sanusi Rikiji lokacin bai sa an ka ce sai an yi wasu abubuwa ba? Sai ce ranka ya daɗe, zan yi passing budget ɗin. Amma kaga waccan gangaren kwata, unguwar su ma. Sai ce kaga muna buƙatar gada wuri kaza da kaza da kaza, don Allah a taimaka a sa. Ko bai ma Allah, gwamnan nan zai ji kunya.
Dole.
Don ba wai bullying nashi kai ba, ka da position ɗinka ya san kana iya ɓata abun, amma ka ce don Allah yi. Kana sanata, ka samo ci gaba, ka isko gwamna, ka nuna kai babu abun da haka buƙata sai wanga taimako. In ba a yi ba, sai ka hito ka ce ba a yi ba. Amma dukansu kowa yana da gida da kasan hilin jirgi, hilin saukar jirgin sama. Amma ita Guson babu ruwan kowa da ita.
Kuma da an gama gwamnati sai su yi Kaduna.
Sannan yadda an ka mai da ma matasanmu mabarata cikin Gusau, ni shi a bakin ciki. Wallahi du da du gakka ƙara gakka rage, ni bakin ciki na wanga abin duk shi a asalin abin da ya sa ni hito siyasa. Wallahi ban da niyyar siyasa. Amma inda za a kashe mu muna kallo. Abokanai na da mun yi makaranta tare, mun yi ƙwallo tare, mun yi komi tare.
Masu ilimi.
Wai masu ilimi. Wallahi lokacin da ina Youth Liaison Movement ɗin nan, ina president, muna going across Nigeria, muna haɗa kan matasa. Matasan jihar Zamfara da ni zauna da su, in ka ga iliminsu da tunaninsu, mutane ne masu vision. Amma an mai da su 'yan Facebook, sai a baka SM bugi, ka ta fama da malum-malum, kana tunanin wai kai ka ci gaba. Kawai ana cutar ku, an mai da ku kawai mahaukata. To ya za a yi sun kashe yanzu wanga haɗin da suka yi, so suka yi ma mu koma mun shi. Ka gane lissafin? Nan da shekara 20 in ba a ɗauki mataki ba, irin wanga yaƙin dambe za a yi. Su gwanda magana ce, in wanga ya yi magana ta yi ta To mu kulli kulli za ka ga an yi ga yawarin.
Wanga ya jiwa wannan.
To suna kashe lokacinsu kuma mu ma su kashe mana lokaci.
Ba zai yi ba.
Ai ba za mu yadda da haka nan ba. So lissahin shine dole dole sai an zo an tsara. Shi yasa ake representation. State Assembly aka ce Gusau akwai ta ɗai, akwai ta biyu.
Ta biyu.
Ya zamanto cewa
In ka cire Anka da Bakura da Shinkafi, ko ina biyu ne.
Yauwa, ko ina biyu ne. So duk in ka kalli al'amuran sai ka ga cewa mu 'yan Gusau mu abba mu yi tsaye a gyara Gusau ba. Tunaninmu gwamna ya kamata ya san capital city tana da mahimmanci kuma ya kamata a gyara. To ai ba san tashin hankalin ba. Yanzu ba Gusau muka son mu ce a gyara ba. To yanzu sai mun kai gwamna da kashe biliyan 5 cikin government house. To shi cikin Gusau ce. Ba ce mana zai ya gyara Gusau ba. Ya sa CCTV Gusau. Ba ce mana ya gyara Ta 3.2 biliyan.
ta biliyan 2. 3.2 biliyan.
Yana ce ba ya gyara Gusau ba ka gani.
Kuma ka san abin da Bature Bahaushe ke cewa mai zafi ce wagga. Muna godiya da ka ba mu dama muka same ka Abuja muka naɗi waɗannan bayanan naka domin kai wa al'ummar jihar Zamfara kai tsaye su ji wannan fashin baƙin da kuma wa'azi da ɓangare ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, Anas Sani Anka ke ce muku ma'assalam.
Ba haka ba. Consciousness ɗin. Shi yasa ka ga duk karatun hadisin mu, duk islamiyya, hadisi na farko innamal a'malu binniyati muka karanta. Wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha wa imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. In kai yi gwamna, ka zo ba da kwangila, ka zo aiki, ka yi don Allah da manzon Allah, to yana ga Allah da manzon Allah.
In kai don
In kai don kai kuɗinka ko wata mace da kaka so ko mutane su ce tabbas kai kayi, to abun nan na gare su. Don haka sai ka binciko duk waɗanda ayyukan da aka yi kira da ai gwamna ya ta yi airport so huɗu, amma runway ma da ya ce an yi tun lokacin da ya interview da BBC har yanzu ba a yi shi ba.
Cewa yana sa ran an gama.
To yana sa ran an gama lokacin ko? To bancin wannan interview da ya ta airport ɗin nan so huɗu, amma har yanzu ba a ƙara runway ba. To yanzu irin gwamnatin da ka yawo ta ɗauki gwamnan ta ta kai shi airport, kuma shi a priority, a ce shekara guda da watanni ba a ƙare runway ba, ni haka tunanin a kai siyasa sun kai iyawa. Abinda na faɗa ma ne, ɗan adam idan mutum noma ya iya, ka ɗauke shi ka ba shi mulkin gwamna, zai yi noman nan gaba ɗaya, hankali ne zai koma ga noma. Idan mutum ɗan sai da mota ne, ka ɗauke shi ka ba shi gwamna, banda tunanin gehen motoci ne babu abin da zai maka tunani. Idan mutum malami ne, ka ɗauke shi ka kai shi gwamna, wa'azi zai ta ma da malamtaka. Idan mutum ɗan siyasa ne, ka ɗauke shi ka kai shi gwamna, na faɗa ma ka tai ka bincika, in ka samu ɗan PDP ka tambaye yadda sun kai siyasar su, yadda an kai siyasar PDP 2019 da su MC Alfa Laila, haka aka wagga gwamnatin yanzu da su alhazai.
To yanzu kamin mu rufe hirar ga, a recently mun ga ka je ka buɗe office na sha'anin harkar watsa labarai na tahiyarka, kuma mun ga hukumar ZUREP na ɗaya ta umarci ka cire billboard naka.
Yes.
Daga ƙarshe ma dai billboards ɗin da ka zo ka sa kan entry na zuwa gidan gwamnati ka cokam an cire shi. To kusan in ce gwamnati ta fara fuskantar ka kai tsaye. Shin za ka ɗan sassauta ne ko za a canza tsari?
A'a, kai ku. Ni yanzu question ɗina da ka tambayi question ɗin guda ne. Da wanda ya sa billboard, da wanda ka laɓewa da daddare ya tai ya cire billboard, wa an matsoraci?
Mai cire billboard da daddare.
Wa ya kasa?
Mai cire billboard.
To ni ba ma sai na yi wata magana akan wanga billboard ɗin ba. Mutanen jihar Zamfara su kallon ma kansu. Wanda dai ya yi billboard da wanda ka laɓewa da daddare ya cire billboard, wa kasa?
Eh to, amma yanzu za ka ci gaba da sa billboard ɗin ne?
A'a, billboard Yanzu an ka fara sa shi.
ana cirewa?
Su ta cire billboard ba shi aikin su ba. Har kuɗin da suka biya a cire billboard ɗin na sani, da waɗanda suka turawa su cire billboard ɗin duk na sani. Ai dalilin da yasa an ka bar sa ZUREP ta yi aiki, saboda na ce zan biya. Ba haraji ba ne sun ka ce. Sai ni ce nawa yake, an ka faɗa man. Zan biya ranar Attanin, Lahadi da daddare an ka tai an ka cire billboard. So kaga siyasa ce. Tun daga nan da ni gane, to ban da matsala. Abin da ke faruwa, abin da adda muhimmanci mutanen jihar Zamfara su lura. Na hito siyasa ba don ni kaina ba. In billboard ɗina za su cire, in ni za su yayyanke, in ni za su yi mani abu ni dai, to ni ban da matsala da shi. Kuma Allah zai ansan mana haƙƙina ma in sun cutata mana. Abin da ban yin shiru a kai ne, a kashe mu, a hana muna makaranta, a hana muna scholarship, a ɗauki dukiyarmu ana gina gidaje, ana sayan gidaje, ana sayan motocin alfarma, har da jirage ana saye. To shi a ba mu shiru a kai. Wallahi tallahi babu yadda za a yi a yi zalunci mu yi shiru, don Allah bai halicce mu da ba saboda haka. Allah ce muna waltakun minkum ummatun Yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna. Ku kasance cikin ku al'umma wadda take horo zuwa ga alkhairi, ta yi hani da mummuna, ce alkhairi, waɗannan su ne waɗanda suka samu nasara. Ni in kamar matsayina na mumuni zan yi hankuri. Kuma wallahi na yayi. Duk ma wanda ya cire billboard ina ko kuɗi an ka bashi, wallahi na yayi. Kuma wanda gobe zan ƙara sa billboard a tura shi ya cire, wallahi na yayi. Amma ba a kashe ɗiyan talakawa muna kallo mu yi shiru. Ni wallahi ban iya wannan. In ko Allah ya nuhi wagga as-sanadiyya ta in bar duniya, wallahi ban shiru akan badakalar da aka yi jihar Zamfara. Amma in don ni ne, ni wallahi ko miza su yi na yahi, don bai ma kamata mu yi magana.
Kai dai
Inda aka kashe mutane, dokta, mu koma magana wai an cire man billboard. Da mi duk waɗanda na koma suna cire billboard, ai an ji kunya. An ji babbar kunya, don haka kama ba su da kunya su ta duniya kafin su samu ta lahira. Don kai ka san ba abin da za a yi. Yanzu dokta, kana gwamna, wani zai sa billboard ya koma tunanin ma kaga billboard.
Abdulaziz ma hana waye.
Ka gane, duk suna yin wa'in ga abubuwan saboda wasu bakin cikin su. La in ittakhasta ilahan ghairi, irin magana Fir'auna ce. Duk kun karki wani ubangiji wanda ba ni ba, la aj'alannakum minal masjunin, sai na sa ku cikin gidan yari. Fir'auna ke ce kai wanga ni a alkhairi ko kuma an hadha allazi huwa mahinun wala yakadu bi ni alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Da izzan mulkin Fir'auna ta kai ce, ah, wai ku ba ni adda mulkin Misr ba, wanga ƙoramar ta Nil ba ƙarƙashi na ta gudana ba, ni ne matsayi ko wanga walakantacce? Annabi Musa alaihi salam ya kace ba haka, wanda ko bayani bai iya yi. Kai da izza ta kai cewa ya Haman ibn li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadhiba. Kai ku gina man bene ma in samu wanga Allah na Musa. In kai riki wani wanda ba Fir'auna ba, cewa kai cewa amantu lahu qabla an azana lakum, wai ku mu imani kun kai da Musa kai in ba ku izini. Don haka gwamnati ce mai yake yanzu kai ka isa ka sa billboard ban baka izini ba? In kana son billboard ka zo ka sa hoto na da naka, sannan sai in baka da billboard. So ni duk ban da matsala da wannan. Matsala ta mu kawo gyara. Kuma kullum ga interviews ɗina da duk maganganu na, idan ina magana wasu suna tunanin na zage su ko na abu, don Allah su yi hankuri. Saboda duk abun ga da muka yi tsira muka bi ɗayi lahira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi wanda musulmi ne ya fi zama alkhairi, waye musulmi? Ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga cutar harshen shi da hannun shi. Gada Allah ya bani ikon da zan yi amfani da harshe na in cutatar da mumini, ko kuma in sa hannuna in cutatar da mumini. Saboda gaba ɗaya kahin siyasa, kahin zama gwamna, kahin takara mu musulmai ne. Sannan bayan siyasa, bayan takara, bayan zama gwamna za a mutu a koma ma Allah, kuma zai yi hukunci. Wallahi ban yin interviews ɗin ga saboda in zagi wani. Ni wallahi goben mu nika kallon muna, kuma akwai hanyoyi da za mu iya gyara goben mu saboda mu kama al'ummar mu ci gaba. Idan ka yi shugabanci na ƙwarai sai ya zama matakinka na shiga aljanna. Idan ka yi shugabancin banza irin na kahirai, to ka buɗe ma kanka hanyar azaba da shiga wuta. Saboda ka ɗauki kuɗin mutane, ka sai mota, ka sai gidaje, ka ba ɗiyanka, ka koma ga masu ƙosai da masu biredi kana watsa musu 50,000, 20,000, 100,000, wai kai kana ganin zuciya gare ka mai kyau, to ka tai ka ƙara yiwa bincike. Shuwagabanni na musulunci ba haka sun kai ba. Sannan akwai hanyoyin da za a ɗauka a kawo gyara, an kasa. Babu natsuwa, babu hankali, babu daidai, babu abu ya kamata cikin wa gwamnati. Shi yasa ni ce ma gwamnati aka yi ko wasa ɗaya ba. Don ko gobe wanga lissafin za ka iya ganin ya canza. Amma matasan jihar Zamfara, abin da nika muna wa'azi, mu san ciwon kanmu. Kuma gada mu koma 'yan bangar siyasa, gada mu koma zagin mutane. Babu wanda ka son ɗan ɗana ya zama ɗan zage-zage. Babu wanda ka son ɗan ɗana ya ƙi zuwa makaranta. Babu wanda ka son ɗan ɗana ya ƙi samun aiki. Abu na muhimmanci mutum ya dogara ga kanshi, ya samu makaranta tai ya tahi. Shi arziki Allah ka ba da shi. In yanzu an ka ɗauke ka an ka baka shugaban ƙasa, sai Allah ya nuhi kai talaka za ka mutuwa, sai ka mutu talaka. Don haka don a baka SA ko DG don ka yi shiru ka goyi bayan ƙarya matsala ce. Wallahi duk wanda ka biya 'yan siyasa da shugabanni ya goyi bayan ƙaryarsu, wallahi sai ya haɗu da hushin Allah da azaba Allah maɗaukakin. Su kuma shugabannin ga ku sani, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka cewa dukkan mu makiyaya ne, kuma sai an tambaye mu akan komi na kiwon mu da an ka ba mu. In yanzu an ka ce ma EFCC za ta tambaye ka, ko bawa ya kira ka ya ce zai tambaye ka, sai an takkata kaɗa.
Amma Allah na ce muku kullukum ra'in ta bakin Annabi shi, kullukum mas'ulun an ra'iyyati, amma gaban ku bai faɗuwa. Idan ba ku ji wa'azi ba, Hausawa sun ce duk wanda bai sharar masallaci zai yi ta kasuwa. Kun ga daga 1999 zuwa yanzu an yi gwamnoni babu iyaka, kuma kun ga yadda sun ka kare. Akwai wanda yanzu cikin kila ma shi gwamnan Zamfara, akwai wani tsohon gwamna da ka kira ne kila ya anshi kuɗin magani wuri ne, ba wai dole sai na Zamfara ba, na ma wata jiha. Kila yanzu ya cire kuɗin aljihu na ya sai gidan wani tsohon gwamna da shi tashi ta zo mai yanzu sayarwa yake. So arziki Allah ka tara shi, amma in kun ka riƙe amana, kun ka riƙe amana, sai Allah ya taimake ku, ya taimaki zuri'arku. Amma wallahi ba ka cutar ɗan ɗan talaka kai tunanin ɗan ɗanka ya albarka. Allah ba azzalumi ba ne kuma baya goyon bayan zalunci. So ni wallahi personally duk abin da za su ma, ina roƙon Allah ya bani zuciyar da zan yahe musu. Saboda ba komai ba ne, don ubanka ya taɓa ka ba illa ba ce. Ya isa ya haihe ni, yana da ɗaya wari na duk yayi abu, amma dai Zamfara ita sai mun canza wallahi, sai an yi gaskiya. In ana son mu basa billboard da komi a yi daidai. In kuma ba a yi daidai ba, Wallahi sai mun canza.
Za ku ci gaba.
Ai ba ma ci gaba, wallahi sai mun canza su, don ni har yanzu ban da ɗarɗar da wallahi ga mutanen 2023 sai sun ga kai.
To Lamido, muna godiya da ka samu dama ka ba mu dama kuma muka zo har Abuja muka naɗi wa'annan bayanan naka. Kamar yadda dai muka sha faɗi, naka masu zafi ne, kan sassauta kuma kakan ɗan buɗe wuta inda ya kamata a yi. Muna godiya da fatan kuma in wani lokaci ya insha Allah za a sake ba mu dama irin wannan lokaci zuwa lokaci mu kawo ma irin wannan ziyarar mu kuma naɗi bayananka. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku a akwatunan wayoyinku, ana sani an ke ce muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.